Assalamu alaikum al'ummar Najeriya. Wato sunan wannan saƙon da zan tura ma al'umma sunanta Kukana. Sunana DSP Musa Muhammad Adamu. Ni Mopol ne daga Mopol na Abuja. Wato wani abun al'ajabi ya same ni, wanda ina ganin ya kai lokacin da bai kamata in ɓoye ma al'ummar Najeriya ba, bayin Allah. Wanda ina tunanin in zan na bar wannan cutar ni kaɗai a jikina, ba ni kaɗai na cutar da kaina ba, na cutar da iyalaina har da marayu wanda Allah ya ɗaura mun a kai. Wato ni Mopol ne, na yi Mopol na Lokoja, daga Lokoja an kai ni Yobe State, na aiki a Yobe State, daga Yobe State an kai ni Maiduguri, can na Mopol na Bama. Kafin daga wajen na zo aka dawo da ni Mopol na Abuja. Gunda aka tura ni jeji na Kaduna da ni da yarana. A yayin da mun je mu wani gurmuzu da 'yan ta'adda, har ya kai ga an same ni da harshashi har huɗu. Har an kashe mun orderly na, Ubangijin Allah ya ji kanshi da rahama.
Amin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato na gan abun mamaki al'ummar Najeriya. Daga jejin Kaduna babu wanda ya yi zaton ina raye. Haka aka ɗaura ni akan gawan orderly na zuwa cikin Zaria, zuwa asibitin Zaria. Saboda harshashi ya min mummunan rauni, ya mun mummunan aiki a jiki, wanda rayuwa ta fa sai dai Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi tallahi al'umman Allah. Harshashi huɗu aka same ni da shi. Harshashi ya fasa min daga nan, ya faso, ya faso, ya ɓalle jijiyan fitsarina, ya ɓalle jijiyan bayan gidana, ya zo ya fasa min wannan ƙwallon wannan cinyan da kuke gani.
Ofisa, za mu iya gani?
Ya pieces nashi. Eh, zan iya nuna muku.
Nuna mana mana.
Saboda sirrin jikina.
Eh, to yana da kyau haka.
Al'ummar Najeriya, na haɗu da mummunan al'ajabi wanda ba don addu'a ba, da ban yi tsammani yanzu na rayu ba, da kuma Allah ya ce kwanana na gaba. Wato harshashi ya min ɓarnan da in ba dai ikon Allah ba, wani gyaran sai dai a can. Domin zama nan nan, an yi min tiyata ɗaya, ɗaya, ɗaya har tiyata sun takwas a cikin shekara 2 da wani abu. Duka ba wanda ya yi kyau. An mun na jijiyan fitsari, urology kenan, an yi son ɗaya, an yi son biyu. Abun ya zamanto ma yanzu dai an ce sai dai a sa mun jijiyan roba na fitsari. In kun lura za ku gani da ledan fitsari.
Ga ta nan.
Da shekara na 2 da wani abu kenan ina fama da shi. Wato harshashi ya min wani ɓarnan da duk lokacin da na tuna, sai in ji ni kawai ina hawaye. Duk lokacin da iyalaina sun kalle ni, sai in gan suna hawaye, saboda sun san kawai Allah ya riga ya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato zama nan nan, ƙarƙashin ɗuwawuna ta nan wajen nan, wajen bottom plate, bottom ɗin nan, harshashi ya cire wani shashi ne, yanda ka san ka huda jikin tukunyan laka, ya cire shi, ya kace-kace da shi, babu shi a wajen. Rami ne kawai a wajen yanzu. Da wannan wajen 24 hour sama da shekara 2 yanzu a cikin zafi nake. Na sha magunguna, magunguna ma sun zo ba su aiki a jikina.
Antibiotic baya aiki, pain relief baya aiki. Wajen yanzu magana da nake gaya muku, pampers ne nake sa a jikina. Saboda akwai communication tsakanin wajen bayan gidana da wannan wajen da alshashi ya yi ɓarnan. Na yi bayan gida, bayan gida zai fita, zai rabu waje biyu. Zai fita ta wajen duburana, zai sake ya fita ta kasan cinyana. Wanda yana sa yana tara ruwa, yana pus. Wani lokaci ma za ka gan kamar tsutsa-tsutsa ne ke fita a jikina.
Inna lillahi wa raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai dai na raye. Amma daga ni sai Allah na, ni kaɗai na san halin da nake ciki.
To Allah ya kawo sauƙi.
Wato na je asibitoci an mun aiki, da shike aikin ba ni ba mai kuɗi ba ne, ban da millions of naira da suna ijen da zan kwashe in je a ja mun ingantaccen aiki. Na karɓi loan da banki na, na karɓa da IPPIS saboda jikina. Former Commissioner for Security na Kaduna State, gun da wannan abun ya faru da ni, shi ma ya yi nashi ƙoƙarin kaɗan. Department na, su ma su yi nasu ƙoƙarin, department na Mopol kenan. Su unit commander 'yan uwana, don ni unit commander ne. DSP Musa Muhammad Adamu ne sunana daga Mopol na Abuja. Na leading yara zuwa operation daban-daban. Sun yi min iya ƙoƙarinsu. Former commander na yanzu DCP ne, MA Guri, ya min ƙoƙarin shi daga aljihun shi. Present commander na ma na yanzu, ACP Saidu Ibrahim, shi ma ya yi ƙoƙari, iya ƙoƙari. Amma wani abu in ta zo, sai ka gan cewa individual support bai zai yiwu ba. Shine na duba na ce gaskiya, in zan ban faɗi kuka na ma al'ummar Najeriya ba, musamman manyan Arewa. Muna da gwamnonin Arewa, muna da sanatoci, muna da manya-manyan malamai, muna da manyan-manyan 'yan kasuwa. Zama nan na kashe kuɗin da ya fi miliyan 10. A ciki kusan miliyan 6 daga wajen wayannan da na ce sun ta taimaka min ne, su course mate nawa. Sauran kuma loan na karɓa. Amma wallahi, tallahi, duk ayyukan da aka mun har yanzu babu ƙwaya ɗaya mai kyau. Saboda har yanzu ina fitsari ta leda. Har yanzu bayan gidana na diverting zuwa wajen da alshashi ya ɓata a ƙarƙashin duwawuna. Wannan ma doctor sun nuna mun cewa ma wannan wajen babu yadda za a iya yi mushi sai ya ƙarshen rayuwana. Doctor sun confirm min cewa ma ni na riga na losing erection nawa a matsayina na namiji. Wannan cinyar nawa an ja min hip replacement, an canja, an cire kashin wannan ball na nan, an cire shi, an sa na ƙarfe. Amma da shike ba isasshen kuɗi ne a hannu ba, ba babban hip replacement da aka yi ba, duk wannan shi kusan miliyan 3,800 zuwa miliyan 4 ne. To ba shi na samu na yi ba, na yi ƙaramin ne na miliyan 1.5, wanda shi an sa shi kowane shekara 5 za a iya cire shi sa canza wani. Amma shi wancan babban, shi yanzu an sa shi ɗaure shi za a yi da screw, inda zan yi rayuwa da shi har ƙarshen rayuwana. To amma Allah da ikonsa ƙaramin ma an je an sa ya ƙi ya zauna, saboda bai samu ya dace da wannan socket ɗin, bai zauna mai kyau ba. Aka cire shi. To yanzu zama na ɗin nan, da gefen fitsarina, da gefen bayan gidana, da gefen wannan kashin karankaf, babu wanda ke aiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rayuwa ta zama wani iri. Rayuwa ta min kunci. Wato sai na tuna irin gwagwarmayar da na yi ma Najeriya. Na yi aiki a Mopol na Lokoja. Na recover bindigogi, har da bindigogin yaranmu da aka ƙwace. Na yi a Yobe. Na recover bindigogi wanda kwamishina tsabagen farin ciki ɗaga ni sama ya yi. Bindigan yaro na ma ya ɓata a Yobe.
Ni na san gwagwarmayan da na yi da shi tun daga Yobe har na zo Nasarawa, sai na koma cikin Lokoja. Na samu bindiga na cikin mummunan rijiya. Na yi gwagwarmaya sosai. Na yi Mopol na Bama. Ko mai martaba Governor Zulum ya san ni ido da ido. Saboda mun mishi aiki a banki lokacin da ya zo tallafa ma 'yan hijiran da suka shiga Cameroon. Ya gan ni a Bama, ya kira sunana, "Musa, sannunka da aiki." Na yi aiki da manya-manyan 'yan Najeriya. Amma yanzu magana da nake gaya muku, na samu wata 9 kenan a zaune a kauye. Hukumar 'yan sanda ba su san da magana na, ba su ɗauki maganan nawa hankalinsu, wato zan ce hankalinsu bai zo, bai kewayo kaina don su samu su ɗauke ni su je su bani ingantaccen treatment har in warke kafin su dawo da ni su ije ma iyalaina ba. Sai na fara tunanin cewa wannan aikin da na ta yi ma babu wanda ya san da ni. Saboda na ba police lokaci, lokaci nan da iyalaina ma ba su ganta ba. Ina gan a gaba ɗayan Najeriya yanzu har za a tambaya, da wuya a samu ɗan sandan da ya yi aiki shekara 13, ba ɗan sanda ba, duk wani force, inda wai sau ɗaya kawai ya je hutu a shekara, annual leave, irin hutun da ake bayar na wata ɗaya a shekara. To ina gan da wuya a samu, amma ni abun da ya faru da ni kenan. Ba wai na rubuta ba za a bani ba, a'a, ni na ji kamar ma wajen da nike aiki, in na bar wajen ma wai na je hutu, legal hutu ma, sai na ji kamar ma za a samu matsala wajen. Al'umman Allah, al'umman Najeriya, al'umman Arewa. Yanzu na dawo ina zaune a kauye. Tun 'yan kauye suna zagi na, ba na ji har ya zo kunne na. Da cewa duk wannan sadaukar da rayuwar da na ta yi, ina ta yawo, a tura ni nan, a tura ni nan, ni ne, ni ne, ni ne commando, ni ne boss, ni ne wannan. Ba irin sunan da ba kira ni da shi ba. Wani wajen ka je kamar Yobe yanzu, ka je Ngelzarma, in ba ka ce Zaki ba, ba sani ba. Wayansu agogo suke kira na sarkin aiki. Ni duk a gani na, ina bauta wa kasana, ina bauta wa al'ummar Allah. Ban san cewa rana za ta zo inda zan zama cikin kunci, in zama cikin tsananin rayuwa, in zama a cikin tashin hankali. Abun da na tsinana aikin police sai wahala. Gini na ma, ginin kaina ma ba ni da shi, balle abun hawa. Da sunan wai ni ne sarkin aiki. Wayansu 'yan uwa su zo daga kauye su ce, "To menene amfanin aikin da ka shiga? Tun da ka je ka bauta wa kasanka har an zo an halbe ka, ka zauna gida. Gwamnatin Najeriya ba ta iya ta ɗauke ka, ya gagari wannan kasan ne ma ta fidda kai kasan waje ba." Takaici ya kama ni. In kun lura yanzu a gona na nake. Ina gona, ina damban in yi noma in samu kuɗin da ko wani aiki ƙwaya ɗaya zan je rage a asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka gafarta muna. Ya Allah ka gafarta muna. Wato zagi na suke ma suna ce, to duk wannan wahalan da na yi, su ba su taba ji ma cewa an ce police ta recommending aikin da na yi ba. Ballantana ta bani award ko kuma ta bani special promotion. Allah ya tsine ma irin wannan aikin nawa. Wato wannan maganar da ya zo kunne na, sai na decide ma zan zauna abuna jeji ni kaɗai, in ci gaba da istighfari sai yanda Allah ya yi. In kun duba wancan rumfa, za ku ga rumfan. Ku kalla ku gani. Wancan rumfan kun gan shi? Ke gaya muku, kun kalli wannan rumfan. Kun kalli wannan rumfan. Kalli rumfan da kyau. Kalli wannan rumfan. Kun gani? Kamar da nake gaya muku, na dawo da jeji, na dawo zama na jeji saboda maganganun da nake ji ya zama wannan abun, ya zama mun da damuwa, ya zama mun damuwa sosai.
Juya, ya zama mun damuwa sosai. Wal billahi lazi, al'umma Allah, ire-ire na suna da yawa wanda wayannan matsalolin sun same su. Yau kwana 4, wani yaro na ya kira ni, ban san ina ya samu namban ba. Ina ɗauka kawai, ya ce, "Oga Musa, kai ne?" Na ce, "Ni ne." Kawai sai fashe da kuka. Ya ce, "Wallahi al'umma da yawa sun aza bana raye." Na ce mishi namba na ya samu matsala jeji, amma ga sabon namba. Ina son yi amfani da wannan dama in kira wannan namba ma al'ummar Najeriya da 'yan uwa nan da sun sani da mu aiki tare, don su samu namba na 090 7 090 28 49 6889. Ya Allah, ka kare mu, ka kare muna ƙasar mu Najeriya.
Amin.
Ka kare muna al'ummar Najeriya.
Amin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Ya Allah, ka muna wanda za su kawo muna gaggawa, su kawo muna ɗauki a cikin gaggawa. Ya Allah, ka tare muna ƙasar mu Najeriya. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Wassalam. Kashe.